أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne haɗa mu wannan rana ta Talata, wanda shi ne wuni na 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 6 miladiya 2017. Jiya mun kammala aya ta 82, yau kuma gashi mun tashi wannan aya ta 83. Allah subhanahu wata'ala bayan ya kammala kissan Annabi Nuhu alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, sai ya ce wa inna min shi'atihi, kuma tabbas daga cikin mabiyansa da Ibrahim akwai Annabi Ibrahim. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, yayin da ya zo wa ubangijinsa da zuciya gyararriya kubutacciya. Idh qala li abihi, yayin da ya faɗa wa mahaifinsa wa ƙaumihi da mutanensa, ya ce ma za ta abudun, shin menene kuke bautata mawa? A ifkan, yanzu saboda tsananin ƙarya, dunallahi wani Allah turiduna kuke nufi da bauta aliyatan a matsayin alloli? Fama zannukum bi rabbil alamin, shin menene tsammaninku dangane da ubangijin talikai? Fa nazara nazaratan fin nujum, sai yayi wani duba a cikin taurari. Fa qala inni saqim, sai ce ni mai yin rashin lafiya ne. Fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya daga barinsa suna masu ba da baya. Faraga ilaihim, sai ya karkata zuwa, faraga ila alihatihim, sai ya karkata zuwa ga allolinsu. Faƙala, sai ce ala ta'kulun, shin yanzu ku ba kwa ci? Ma lakum la tantiqun, me ya same ku ba kwa iya yin magana? Faraga alaihim darban bil yamin, sai ya karkata zuwa gare su yana mai dukan su da hannun dama. Fa aqbalu ilaihi, sai suka fuskanto zuwa gare shi, yazifuna, suna masu gaggawa. Kala, sai ya ce ata'buduna ma tanhitun, yanzu ku kwa riƙa bautata mu abin da kuke sassaƙawa? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shine ya halitta ku da ma abin da kuke bautata ma ko kuma abin da kuke aikatawa.
Qalu, sai suka ce, ibnu lahu bunyanan, ku yi masa wani gini, fa alquhu fil jahim, ku jefa shi a cikin wuta mai tsanani. Fa aradu bihi kaidan, sai suka yi nufin makirci dangane da shi. Faj'alnahumul asfalin, sai muka sanya su a matsayin mafiya kaskanci. Wannan ayoyi da aka karanta mana, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana hikaito mana irin abubuwa da bayansa na ƙwarai suka fuskanta na gwagwarmayar rayuwa da kuma ƙalubalantar wanda suke magauta addini da wahalhalun da suka sha da kuma irin nasarorin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su bayan ba a yi zaton Allah zai ba su irin waɗannan nasarori ba. To kamar yadda muka ambata a jiya cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce walaƙad arsalna fihim mundirin, ya aika da masu gargaɗi a cikin al'ummatai da suka gabata, wanda Allah ya ba da labari cewa mafi yawansu sun ɓata, sun halaka, sun bar layi. To Allah sai ya jero annabawa guda shida, uku daga cikinsu ulul azmi minar rusul, an ambaci annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sannan yanzu kuma mun shigo bayanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ce wa inna min shi'atihi, kuma tabbas da akwai daga cikin mabiyansa masu bin addininsa. Idan aka ce shi'a, shine mabiya masu ba da haɗin kai akan wata manufa da mutum ya tafi a kai. To a nan da aka ce min shi'atihi, wakilin sunan yana komawa zuwa ga aqrabil mazkur, shine annabi Nuh. Akwai kaɗan daga cikin malaman tafsiri wanda suka ambaci magana amma marjuhiya ce, suke cewa wannan zamiri yana komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To amma dai magana wadda mafi yawan malamai suka tafi a kai cewa wannan wakilin suna yana komawa zuwa ga annabi Nuhu, domin shine aka kammala ambatansa. To nan da aka ce min shi'atihi, wannan min ɗin tabi'idiyya ce. Me yasa ta zama tabi'idiyya? Domin shi Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam ba shine yake biye da annabi Nuhu ta kai tsaye ba, ya zan babu wani annabi a tsakaninsu. Malamai na tarihi sun ce akwai manya-manyan annabawa tsakaninsu, aƙalla akwai annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Shu'aibu, kuma tazarar kamar yadda za mu ga mai tafsiri ya ambata ta haura shekara 2400. To kenan da annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu duk suna kan addinin annabi Nuhu. To kasancewar ambato ya zo akan Annabi Ibrahim, sai aka ce shi ma yana daga cikin mabiya addininsa, yana daga cikin wanda suke akan tafarki irin nasa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisi ingantacce yana cewa mu jama'ar annabawa kaman ‘ya'yan mutum ɗaya ne wanda iyayensu mata daban-daban. Ma'ana duk mun haɗu akan tauhidi, duk annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko babu wanda ya zo da wani abu akasin tauhidi, babu wanda ya kauce ma matsala ta tauhidi. Walaƙad arsalna fi kulli ummatin rasulan an u'budu Allah wajtanibu taghut. Allah ya ce mun aika da manzo a cikin kowace al'umma da muka wato ainihin halitta, in ya zo abin da yake ta ku bautata ma Allah, ku nisanci duk abin da zai kautar da ku daga barin tafarkin Allah. A wajen shari'a shine ake samun bambance-bambance. Malamai suka ce duk waɗansu rukunnan musulunci, ma'ana rukunnan musuluncin nan guda biyar da muka sani, tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, to duk annabawa sun ittifaki akan wannan. Illa iyaka ba lalle ba ne zama sallolinsu irin namu, a ce adadin raka'o'i da kaifiyar sallah da lokutan sallah, ba lalle ba ne ya zamo haka. Amma dai duk annabawan da Allah ya aiko sun yi sallah, sannan duk annabawan da Allah ya aiko sun yi azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashe duk annabawa gabaki ɗaya sun yi azumi.
Ba dole ba ne ya zamo sunan watan su Ramadana, ba lalle ba ne ya zamo irin tsarin mu a ce kwana 30 ko 29, ma'ana wata ɗaya, ko a ce daga fitowar alfijiri zuwa faduwar rana, ko a ce abubuwan da suke bata mana azumi su suke bata masu azumi. Ba dole ba ne bai zamo haka, amma dai mun haɗu da su ta fuskan yin azumi. Hakan nan zakka, ba lallai ba ne ya zamo adadin nisabi ko dai na amfanin gona ko na kuɗi ko na dabbobi irin namu shine irin nasu, ko kuma ya zama dangogi takwas da ake ba zakka a wajenmu shine a wajensu, ko ya zamo cewa a ba da kashi 1 akan 40 idan abin da ya shafi dukiya ne, idan amfanin gona ne kashi 1 akan 10, ba lallai ba ne mu zama ainihin irinsu, amma dai mun haɗu akan cewa mu da su duk an wajabta mana zakka. Haka nan aikin haji. To amma tauhidi, duk abin da yake haramun a lokacin Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskan yi ma Allah shirka karama ko babba, to duk annabawa sun yi ittifaki akan haka. To saboda haka kenan waɗannan annabawa wanda suka biyo bayan Annabi Nuhu duka sun tafi akan tafarki irin nasa. To amma saboda ana magana akan Annabi Ibrahim sai aka ce wa inna min shi'atihi, kuma ba a ce wa inna Ibrahima min shi'atihi ba, dan a nuna mana Annabi Ibrahim bai kauce akan tafarkin Annabi Nuhu ba. Shi yasa aka so mu gabatar da dacewar da biyayyar sau da kafa. Aka ce wa inna min shi'atihi, lallai daga cikin mabiyansa da Ibrahim akwai Annabi Ibrahim. Malamai na tafsiri suka ce wa la'alla abin da yasa aka kawo mu a kidani, aka kawo inna, aka kawo lamul qasam, domin a kore duk wani tunani da wanda suke ganin Annabi Ibrahim ya saba da Annabi Nuhu ta fuskan tauhidi ko kuma ainihin kadaita Allah subhanahu wata'ala. Yace idh jaa rabbahu biqalbin salim, yayin da ya zo wa ubangijinsa da zuciya kubutacciya. Wasu suka ce wannan idh din zarfu zaman, ko dai lokacin da aka jefa shi wuta, lokacin da aka jefa shi to zuciyarsa sumul, ba wanda yake tunani sai Allah subhanahu wata'ala, babu wanda yake ji zai kawo masa agaji ko ya fitar da shi daga matsala, kama daga dabararsa ko azancinsa ko kuma agaji na wani ɗan adam ko wani daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ibrahim alaihi salam baya wannan tunanin, duk da cewa akwai wata ƙissa ta ƙarya da ake kawowa, wai lokacin da za a jefa shi wuta sai mala'ika Jibrilu ya zo masa ya ce, kai yanzu ba za ka roƙi Allah ya tseratar da kai daga wannan ba? Sai yake cewa ma'arifatuhu bi hali kafani an su'alihi, wai saninsa dangane da halin da nake ciki ya ishe ni daga roƙonsa. To wannan ba gaskiya ba ne, bai inganta Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ba. Annabawa suna roƙon Allah a kowane hali. Annabawan Allah su suka fi kowa sanin Allah, su suka fi marairaice ma Allah a lokacin farin ciki ko a lokacin matsala. Babu wanda yake wadatuwa daga jin tsoron Allah subhanahu wata'ala ko roƙonsa da neman agajinsa. Saboda haka wacce kissa bata inganta ba zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Saboda haka wasu suka ce a'a, wannan lokacin da aka ce id jaa rabbahu biqalbin salim, ana magana lokacin da yake fafatawa da mutanensa, baya tunanin abin da zai je ya dawo, cewa za su iya masa kaza, ya riga ya sallama ma Allah, ya yadda cewa duk abin da zai faru a kansa a wajen wannan manufa ta tabbatar da addinin Allah, to Allah ne ya riga ainihin ya tsara wannan, kuma Allah ne ya nufi wannan. Saboda ka ya sallama ma Allah, addinin Allah yake nufi. Malamai sun yi bayani akan me ake nufi da alqalbus salim a cikin suratu Shu'ara, kamar yadda muka ambata a baya, lokacin da yake cewa wala abin nan wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yake cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, ya Allah ka gafarta wa mahaifina domin yana daga cikin mutane wanda suke batattu. Wala tukhzini yawma yub'athun, Kada ka kunyata ni ranar da ake tashin bayi. Sai ce yawma la yanfa'u malun, wunin da wata dukiya ba za ta taɓa yin amfani ba, wala banun, wunin da 'ya'ya ba za su taɓa yin amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya gyararriya. To malamai suke cewa alqalbus salim, in muka ce zuciya kubutacciya, na farko sai ka kore mata shinin guda uku, ta zamo salimiya mina shirki wa shakki wa shubha, sai ta zamo wankakkiya kal, babu shirka a cikinta, babu shakku na komai da komai a cikin addinin Allah, sannan wankakkiya daga shubha. Me ake nufi da shubha? Shine kazaci kaza daidai ne kuma ba daidai ba ne. Malamai suka ce duk lokacin da kaga ɗan adam ya halaka, to za ka samu cewa ko dai shirka ko kuma afuwan, ko dai shubha ko kuma shahawa. Shahawa duk abin da mutum zai so amma kuma abin nan shari'a ba ta son shi, in yi bi wannan abin sai ya halaka. To sannan ko kuma ka samu cewa shubha, ana samun shahawa saboda rashin ƙarfin addini. Idan addinin mutum mai ƙarfi ne ya girku, to duk abin da zai zo na wata sha'awa zai ture shi. Ita kuma shubha saboda raunin ilimin addini. Addini daban, ilimin addini daban. Shi ilimin addini fahimtarsa shine zai haska ma ka gane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. To lokacin da ka gano kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, to ya za a kuma ka girku akan daidai din? Sai idan Allah ya taimake ka da zuciya mai ƙarfi wadda za ta kore kowace irin sha'awa. Duk lokacin da kaga mutum ya karkace mala'ika, tabbata ɗayan biyun nan ne, ko dai ashubha ko ashahawa. To ya zama zuciya ta tsabtatu daga wannan tsakanin mutum da mahaliccinsa. Sannan ya zamo ta tsarkaku daga gilli da hikidi, hasada, ƙyashi, duk wani abin da zai bayu zuwa ga ainihin shiga haƙin waninka. Za ka samu cewa hikidi, mutum yana ƙullatar wani, yana ƙinsa, ƙila yana masa fatan sharri, ko kuma a'a ya zamo cewa wani haka kawai za ka samu hasadar abin da Allah ya ba wani yake yi. Allah ya ba wani ilimi, ya ba wani kyawun jiki, ya ba shi matsayi na kuɗi, matsayi na mulki. Wani so yake wanan ya rasa ko da shi bai samu ba. Wannan ita ce bakar hasada, ita tafi kowace hasada muni. Akwai wanda yake fata wane ya rasa shi ya samu. In wane ya rasa ya samu, bukatarsa ta biya, amma da wane zai rasa bai samu ba, shi bukatarsa ba ta biya ba. To wanda ya fi wannan muni shine kawai a fasa kowa ya rasa, wane ya rasa ko da ne ban samu ba. To ya zama zuciya ta tafi daga wannan, duk ta kakkaɓu daga wannan, ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, ta yi imani da tashin alkiyama da kuma ainihin sakamako. Saboda haka idan ka bi tafsiran malamai za ga duk sun ambata wannan, cewa lallai sai zuciya ta kuɓuta daga wannan sannan za ta zamo salimiya. Wannan yana nuna mana gaskiyar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wata tsoka a cikin jiki wacce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. A wani athar cewa sayyidina Abubakar bai fi sauran sahabbai yawan sallah ba, bai fi sauran sahabbai yawan azumi ba, bai fi sauran sahabbai yawan karatun Qur'ani ba, ya fi sauran sahabbai saboda wani abu da ya girku a cikin zuciyarsa na yaƙini da babu shakku a ciki. Duk abin da aka ce manzon Allah alaihi salatu wasalam ya zo da shi, sai na Bakar bai taba shakkun wannan abun ba. Ko da kowa yana ganin abun ba zai yiwu ba, to shi ya gamsu cewa ainihin wannan abun zai yiwu. To saboda haka kenan yana daga cikin abubuwa da za mu dinga addu'a, ya Allah ka azurta mu da zuciya kubutacciya gyararriya. Yake cewa idh qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun, wanda suka ce wancan da aka ce idh jaa rabbahu biqalbin salim, suka ce wannan salim da ake nufi lokacin da ya fuskanci mutanansa, sai suka ce to ita wannan idh din badal ce ta idh jaa rabbahu, ma'ana ka anna sa'ilan sa'al Mata jaa rabbahu biqalbin salim, fa ujiba bi annahu id qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya faɗa wa babansa da mutanensa. Allah ya ambata a cikin wato ainihin ayoyi da dama, Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabi na salatu wassalam, mahaifinsa Azara ya kasance mai bautar gumaka ne, amma duk da bautar gumakansa Annabi Ibrahim bai yi masa karan tsaye ba, bai muzanta shi ba. Idan muka tuno abin da Allah ya ambata a cikin suratu Maryam, yi masa magana ta girmamawa, yi masa magana ta mutuntawa, magana ta jawowa zuwa ga addini, jawo hankalinsa zuwa ga addini. Yana cewa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. In ka duba wannan kira guda huɗu, kowanne cike yake da girmamawa, cike yake da mutuntawa, cike yake da fatan alkhairi da ƙauna alkhairi. To haka ya kamata mu kasance tare da iyayenmu, haka nan ya kamata mu kasance tare da duk wanda suka fi mu ainihin shekaru, wanda suke gaba gare mu. Zai iya yiwa kana da ƙananan shekaru, Allah ya fahimtar da kai daidai, ka gano abin da yayanka wanda ya tsere mara shekaru bai gano wannan abin ba. To akwai buƙatar mutuntawa da tausasa harshe, domin alkhairi ake buƙata, alkhairi ake fata, ba cin fuska ko tozarci ba. Saboda haka Allah ke ta iz qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya faɗa wa babansa da kuma mutanensa, ya ce ma za ta abudun, menene kuke bautata mawa? Kaga a nan sai da ya soma tambayar su menene, ta yadda zai gina amsarsa akan koko maganarsa akan amsa da suka bayar. Kun ga a cikin suratul anbiya, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Yace menene matsayin waɗannan mutum mutumai wanda kuke lizimta, kuke da kufa kullun tattare da su? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Suka ce eh, mu ma dai iyayenmu muka samu suna bautata musu. To kun ga tunda ya samu kafa sai ya ci gaba da wa'azi. To wannan za mu ga a cikin wannan suran an ambaci abun a dunkule. Cikin suratul anbiya shine ainihin akai filla filla, akai daki daki. To lokacin da yake ce da su ma za ta abudun, menene wannan kuke bautata mawa? Sai yake cewa a ifkan alihatan. Wannan ifkan ya zama fu'ulun li'ajalihi, kenan a li'ajalil ifki, kawai saboda tsagwaron ƙarya, turiduna alihatan min dunillah, yanzu kawai saboda ƙarya kuke nufin wani Allah a matsayin abin bauta. A nan abin da yasa ya ce alihatan, domin ya masu mu'amala ne da irin ƙudurinsu da abin da suke riyawa. Su abin da suke riyawa waɗannan gumaka su ne abin bauta, domin idan muka ce aliha jam'i ne na al'ilah, al'ilah shine al-ma'bud. To sai yake cewa a ifkan, shin yanzu kiran ƙarya, alihatan ainihin wanda yake wato kenan a ifkan kiran ƙarya, turiduna kuke nufin ku bautata mawa, dunallahi koma da bayan Allah, alihatan a matsayin alloli. Kenan duk abin da za ku bautata mawa ba Allah ba, wannan bautar sunanta ƙarya, sunanta an ɗora ta akan ƙarya ba gaskiya ba. Domin duk wanda ya kamata a bautata masa to ya wajaba ya zamo zai iya yin halitta, sannan zai iya riƙe kansa da kansa, sannan ya zamo baya buƙatar komai a wajen kowa. To amma yanzu ku ɗin nan ku ne kuka sassaƙa su da hannayenku, ku ne kuke kula da su, ku ne kuke gyara su, ku ne ainihin kuke ba su kariya. To ashe kenan ba su cancanci bauta ba ta kowace fuska. Sai yake cewa fama zannukum bi rabbil alamin. Wannan aya malamai sun yi mata fassarori guda biyu. Ko dai a ce fama zannukum bi rabbil alamin, shin yanzu meye zaton ku dangane da ubangijin halitta? Ma'ana wace irin fahimta kuke yi ma Allah? Kenan ba ku ba Allah matsayin da ya kamata ku ba shi ba.
Inda kun zace shi da matsayi irin nasa, ba za ku tunanin ya halatta a bautata ma wani abu tattare da shi ba. Ko kuma ya zama a fama zannukum bi rabbil alamin, wani irin zato kuke zato ubangijin halitta zai yi muku gobe alkiyama? To in ya zamo an yi in mun tafi akan fassarar farko, wato kenan ba su san ma wane ne Allah ba, ba su san matsayin Allah subhanahu wata'ala ba. Kenan inda sun san matsayin Allah, ko lada aka ba su ta duniya a ce ku bautata mu wani Allah, za su ce a'a, wani Allah bai cancanci bauta ba, Allah kaɗai cancanci bauta. To idan mun ɗauki fassara ta biyu, kenan ba su san wani irin sakamako Allah zai masu a lahira ba, kenan ba su san irin azaba da aka tanada wa mai bautar wani Allah ba, shi ya sanya suke irin wannan bauta ainihin ta gumaka. Saboda yake kita fa ma zannukum bi rabbil alamin, a nan a fakaice yana nuna musu cewa da ni da ku da gumakan duk ƙarƙashin kulawar Allah muke. Sai ce rabbil alamin, domin da gumakan da su masu bautar gumakan suna ƙarƙashin rububiyar Allah subhanahu wata'ala. Bai ce fa ma zannukum billahi ba, sai ce bi rabbil alamin. Me zatanku dangane da ainihin ubangijin halitta? Fa nazara nazaratan fin nujum. Wannan aya malamai sun yi mata fassarori kamar haka. Fassara ta farko suke cewa su mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam mutane ne wanda sun yi fice a wajen ilimin taurari, sun yi fice a wajen duba ta fuskan taurari. Mutum ya kalli tauraro kaza ya ce to kaza ne zai faru, ko kuma ya zo ya zana ƙasa ya ce yanzu a cikin tauraro kaza ake, saboda haka kaza da kaza ne za su iya faruwa. To sai ya mu'amalance su da irin abin da aƙidar su ta tabbata a kai, sai ya mu'amalance su da irin abin da suka sani, abin da suke sallamawa a kai. To idan akan wannan ne sai zama fa nazara nazaratan fi nujum, sai yayi wani duba abin da ke duba a cikin sha'anin taurari. To shi ma wannan din suna bashi fassara biyu, ko dai fi kutubin nujum, ya ɗauko wani littafi daga cikin littattafai wanda ya zamo ainihin ana irin wa'annan rubuce-rubuce. To da ya ɗauko kenan ya duba sai ce inni saqim, ko a'a ya ɗaga kansa ya kalli wani tauraro daga cikin taurari da suke sama, faqala inni saqim, sai ce ni ɗin nan mai yin rashin lafiya ne. To a nan me ake nufi da ya kalli tauraro in mun ce na sama ne, ko ya kalli littafin da yake ɗauke da ilimin taurari sannan ya ce inni saqim? Idan ana nufin cewa ya kalli tauraro na sama, to daga cikin at-tawali taurari da suke bullowa, to idan shi yana nuna cewa idan tauraro kaza ya zo daidai lokaci kaza, to na riga na saba zazzaɓi ko rashin lafiya yana zo min, ma'ana kenan wannan lokacin rashin lafiya ta ne. To yaushe faɗi wannan? A nan malaman tafsiri suka yi kaito kissar cewa an yi masa tayin cewa to gobe ka fito, muna da idi na musamman, ka je ka ga irin yadda wannan idi namu yake gudana, ka ga irin gwangwajewa da holewa da jin daɗi da ƙasaita da yake faruwa. To saboda haka da ya kalli tauraro a sama sai nuna cewa aini mai yin rashin lafiya ne, kamar ya bagarar da su cewa da na kalli tauraro kaza na riga na saba, abin da kawai bana shakku ne, in dai tauraro kaza ya zo waje kaza to kawai zan kama rashin lafiya. To kenan fitowar tasa ta yi daidai da lokacin wannan fita taku, bai kamata in je kuma ina halin rashin lafiya ba, saboda haka kenan ba sai na je ba. Ko kuma a'a, in an ce ya duba a cikin littattafan da suke ɗauke da ilimin taurari, to shi ma dai makamancin wannan ɗin, domin masu ilimin taurari za su duba cewa to yanzu tauraro kaza ya bar manzila kaza ya je manzila kaza, to in ya je manzila kaza kaza ne zai faru, ko in ya bar manzila kaza kaza ne zai faru. To kenan ta fuskan wannan ilimi na taurari na fahimci cewa gobe daidai wannan lokacin zan kamu da rashin lafiya, saboda haka kenan ina ba ku uzuri, ku yi min afuwa, ba sai na je ba. To wannan daga cikin abin da suka ambata. Wasu kuma suka ce a'a, fa nazara nazaratan, wato sai yayi wani tunani fin nujum, a cikin wani ra'ayi da ya bayyana gare shi. To a nan wato usulubi ne na Larabawa, idan aka ce najama lahu kaza, kenan zahara lahu kaza wa tabayyana lahu kaza. Wato kenan lokacin da suka yi masa tayin cewa ka zo mu fita wannan Idi namu na shekara-shekara. To ya ga bai so ya je, to nan take kawai sai wani tunani ya faɗo masa. Ma'ana Allah sai ya bashi sur'atul badiha. Kun san akwai mutane wanda zaga Allah ya ba su abin da Hausa suke cewa barabuwa, barabuwa ko dai ta tunani ko ta magana. Kana yi wa mutum magana, to Allah ya bashi amsar da zai faɗa ma. Lokacin da ka faɗa masa magana, kai ka ce yayi watanni yana tunanin cewa to wani zai faɗa mun kaza, to bari in tana da amsar da zan bashi. Ko kuma a'a, za a zo min da ra'ayi iri kaza, to idan aka zo min da ra'ayi iri kaza, to ni kuma ga mafitar da ya kamata ainihin na sama wa kaina mafita ta hanyar ta. To wasu suka ce wannan shine wato kenan sai yayi wani tunani nan take kawai, sai yayi tunanin wata mafita. Saboda haka ainihin faqala inni saqim, sai ce ni ɗin nan mai yin rashin lafiya ne. To idan muka duba saqim ya zama kaman ismu fa'il. To kenan a nan bai ce wato yanzu ina yin rashin lafiya ko zazzaɓi ya rufe ni ba. Saqim, malaman tafsiri suka ce ai kowane ɗan adam ma saqim ne, domin dole ne in baka rashin lafiya yanzu ka iya yin ta gobe, ƙila ka iya yin ta jibi, ƙila ka iya yin ta wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. To wannan shine abin da ake cewa al-ma'arid, jirwaye da kaman wanka. Kenan ya nuna musu cewa inni saqim. Wasu suka ce abin da yake nufi da saqim yana nufin cewa ai tun da zan mutu, to al'ada ta gudana duk wanda zai mutu mafi yawa fil galib mutum zai kamu da zazzaɓi, zai kamu da rashin lafiya. To ni sai na fuskanci wannan rashin lafiya kafin in rasu. Ma'ana ba yanzu yake nufi ba. Wasu suka ce a'a, abin da yake nufi da saqim shine saqimul qalbi lima yaqumuna bihi min ibadati ghairillah. Ma'ana kaman ma shi ciwon zuciya yake saboda damuwa akan yadda suke bautata ma wani Allah. Damuwa ta zuciya, kaman kenan ni yanzu mai damuwa ce ta zuci saboda yadda kuke bautata ma wani Allah. Kenan kaman yadda Allah ke cewa manzon sallam la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Wato kaman ne kai zaka kashe kanka ya ma'aikin Allah saboda mutane sun ƙi yin imani. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Ya ma'aikin Allah, kada ranka ta tafi saboda waɗannan mutane naka, saboda damuwa da kake da bakin ciki sun ki amsa saƙon Allah da ka zo da shi. To wasu suka ce ainihin shine abin da ake nufi. To wannan yana daga cikin al-ma'arid, mutum ya faɗi wata magana mai harshen damo. Kun ga ta a cikin Sahih Bukhari akwai kitabul hiyal, ma'ana littafi ko ka ce babi wanda a ciki za a koya maka wato ainihin sama wa kanka mafita. Sama wa kanka mafita. Akwai maganar da za ka faɗa, shi mai saurare abin da zai fahimta daban, kai kuma mai furtawa abin da kake nufi daban, sai a ɗauka baka yi ƙarya ba. Nikan buga misali cewa yanzu kamar a ce wani mutum wanda in yi ci bashi baya biya, kuma kai kana jin nauyinsa, ba ka so kuma ka yi ƙarya. To sai ya zo maka ya ce da Allah wane karanta min 10,000, sai ka ce to wallahi ina da kuɗi amma suna hannun mutane. To ai kai ma mutum ne, tunda ka ce kuɗin suna hannun mutane kenan suna hannunka. Kaga shi abin da zai zata cewa kuɗinka suna can wajen bashi ko an karɓi kayanka ba a biya ka ba, kai ko abin da kake nufi kuɗinka suna hannunka ba za ka bashi ba. To kaga a nan magana sai mai harshen damo. Ko kuma ya zo ce da Allah ka abin nan ka bani lancan kaza, ka ce wallahi wani maganan nan da ake bana da kuɗi, ma'ana a yanzu a cikin ajihunka maganan nan da ake baka da kuɗin da zaka bashi, ba wai gida ko banki kake nufi ba. To kaga shi zai fahimci wannan yanayi da ake na rashin kuɗi, kai baka da kuɗi, kai kuma kana nufin yanzu tattaunawar da muke kuɗin da kake nema babu su a jikina. To kaga wannan shine al-ma'arid, abin da ake cewa jirwaye da kaman wanka. To sai malamai suka ce to ya za a yi da maganan ko kuma hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ƙarya guda uku, biyun a cikin zatin Allah, ɗayar wannan wadda yake cewa inni saqim, ni ɗin nan mai rashin lafiya ne. To sannan kuma lokacin da ya faskare allolinsu, Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. To ƙarshe da suke cewa sami'na fatan yadhkuruhum har dai zuwa ƙarshe, sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. To kaga da ya ce fa'alahu kabiruhum, wasu suka ce abin da yake nufi ai shi kabir ne, ai shi yafi su. Fa'alahu kabiruhum haza, ni babban su, ai ni ina sama da su, ni ne mai magana, ni faskare su. To kaga su da aka ce tunda aka ce kabiruhum, kaga da ya faskare su ya rataye gatari akan babban. Wasu suka ce abin da yake nufi in har ya zamo dama malaman sira suka ce yadda gumakan suke, shi babban a tsaye yake, to na gefensa bai karasa shi ba, shi ma na mai bin sa bai karasa shi ba, mai bin sa bai karasa shi ba a dama, a hagu ma haka. Ma'ana shi wannan babban ya fi kowanne girma, na daura da shi da na daura da shi ba su karasa shi ba, kanan na daura da kowanne. To shi ɗin nan yanzu yana kishin me yasa ake bautata ma wa'yancan tare da shi, shi yasa ya zuciya fa faskare su. Kenan su yi tunani me yasa suke hada Allah da wani a wajen bauta, in shi wannan gunkin bai so a hada shi da wani, to ashe Allah min babu aula shine bai kamata a hada shi da wani ta fuskan bauta ba. To sannan kuma lokacin da wani azalimin basarake mai kwacen mata ya haɗu da Annabi Ibrahim da matarsa Sarah, ita kuma kyakkyawan mata ce, sai yake cewa wannan fa, sai ce ai ‘yar uwata ce, ma'ana ‘yar uwarsa ta addini. Kaga ‘yar uwarka, mataka ‘yar uwarka ce ta addini, yauwa. To saboda haka sai malamai suka ce to a nan abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, wannan babi ne na cewa hasanatul abin da ake cewa, menene wata magana da suke cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, hasana ta albar, to shi almuqarrab sabo ne a wajensa. Me ake nufi da wannan? Nakan buga misali, kai ne sai ka zo masallacin nan sai kai baccin rana ko kai wani sha'ani naka sai ka fita, akwai ₦1,000 sabuwa a jihunka. To da ka fita sai ka shafa sai ka ji babu ita. To da ka dawo sai ka ga ₦2,000 sababbi a wuri ɗaya a jiye, kuma kai baka riƙe lambar taka ba. To idan almuqarrab ne, in ya zo ya duba ya duba sai ce to ni tunda ban gane tawa ba na haƙura, sai ya fita, ba zai taɓa ba. To shi albaru idan ya zo sai ce to ₦1,000 dai ni nike da ita, ba zan haɗa biyu ba, bari in ɗauki ɗaya in fita, in mai ɗayar ya zo shi kuma sai ya ɗauka, kowace dai 1,000 ce ba ƙarin ko fisika. To kaga yanzu abin da shi wannan albaru yayi ya ɗauki ɗaya, shi wancan muƙarrab yana ganin zunubi ne. Me yasa ka ɗauki wadda ba lalle ba ne ya zama asalin taka ce, duk da cewa ainihin kuɗin su ɗaya ne, nauyin su ɗaya ne? Suka ce to wannan shine abin da Annabi Ibrahim yayi, ko kuma abin da manzo alaihi salatu wassalam yake nufi. A matsayin Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan abin da yayi yake cewa wato ainihin inni saqim. To idan an kwatanta matsayin Annabi Ibrahim da matsayin sauran mutane, za a ɗauka cewa ƙarya ce. Amma ba wai ana nufin wato ƙarya irin tamu ta yanzu mai certificate ba, tsiwuran ƙarya wanda mutum zai gindima ta kuma ya san ƙarya ce yayi lokacin da yake faɗa, ba irin wannan ake nufi ba. Ina fata mun gane. Magana dai ce mai yawa, sai dai mu takaita kawai. Saboda haka fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya daga barinsa suna masu ba da baya. Wasu suka ce a nan da aka ce fatawallau, an yi kaito daga Ibn Abbas da ya ce fa inni saqim, kenan inni mat'un, wato suke cewa ni ɗin nan, abin da ke ta ni ɗin nan wata cuta ta same ni irin mai harbar mutane, wata cuta irin wadda za ta tsallaka zuwa ga wani. To yana faɗin wannan fatawallau anhu, kawai suka fita a guje, ma'ana sai ba su so ya fita da su ba, kada ya fita da su ya shafa ma wani wannan. Domin duk lokacin da ka ce ga wata cuta wadda take yin affecting din wani in yana tare da kai, to ba za ka so ka zauna da shi ba. Wasu abin da ainihin suka ambata kenan, domin galibi da aka ce tawalla mudbiran, kaman ya juya kuma ya fita a guje, baya so ya haɗa wuri da wannan. Kaman da Allah ke kisan Annabi Musa alaihi salam, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran. Annabi Musa alaihi salam bai taba ganin wato ainihin sandarsa ta zamo mucijiya ba. To da Allah ya ce ya jefar da ita, yana jefarwa sai ta zamo mucijiya, sai ya tsorata, walla mudbiran, kawai sai ba da baya yana mai fita a guje.
Suka ce to wannan shine ainihin abin da ya faru. Wasu suka ce a'a, ba wai wata cuta bace ba wacce take harban wani, kawai cewa fatawallau anhu mudbirin, kawai sun juya shikenan suka kama gabansu. Domin at-tawalli shay'un, al-idbaru shay'un akhar. Zai iya wa mutum ya tawalla wa lam yudbir, a ce ai ya juya baya amma kuma bai tafi ba. To amma aka ce ya juya baya kuma ya tafiyarsa, ma'ana ya fita sha'anin wannan tattaunawar da ake ɗazu. Ina fata an gane, shi ne abin da wasu malamai suka ambata. Allah yake cewa faraga ila alihatihim, sai ya karkata zuwa ga ainihin gumakansu. Anan sai suka ce almurawaga shine adh-dhahabu khufyatan, mutum ya tafi zuwa ga wani abu a cikin hikima da dabara a ɓoye, ba wai haka nan gatse-gatse ya fito ba, a'a, a ɓoye ya tafi. To shi yasa aka ce faraga, sai ya karkata ila alihatihim, ya zuwa allolinsu. Me yasa aka ce alihatihim? A nan ma kaman abin da ya gabata cewa ala hasabi mu'taqadatihim, gwargwadon kudirce-kudircensu cewa waɗannan alloli ne. To shi yasa ba a ce faraga ila asnamihim ba, sai aka ce ila alihatihim, zuwa ga abubuwan bautarsu. Faqala ala ta'kulun, sai ce yanzu ku ba kwa ci, me yasa ba za ku ci ba? To me ake nufi da ala ta'kulun? Sun yi maganganu guda uku, amma biyun sun fi shahara. Suka ce ko dai abin da ya faru, al'adar su waɗannan mutane idan za su fita wannan idi nasu, to abincinsu na sallah za su zo su aje ɗakunan gumakansu da zimma cewa za su sa albarka kafin mu je mu gama ainihin abubuwa. Misali kamar mu kaga za a fita sallar idi, to kamar a ce lokacin da za a fita sallar idi sai a ɗauki abincin aje a kai ma waɗannan gumaka. To kafin a kammala sallar idi a dawo sun sa albarka, to sai a ɗauko ainihin a ci gaba da ci, an samu albarkar sauran manya. Wasu suka ce wannan shine. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da alata akulun, akwai su as-sadana, masu kula da gumakan, sun aje waɗansu wanda suke ma gumakan hidima, su kaɗe masu ƙura, su shafa masu mai, su gyara su, su yi masu ado. To abincin su masu kula da gumakan shine ya samu an ajiye kafin a dawo. To shine sai ya ɗauki abincin gumakan, a abin masu kula da gumakan afuwan, sai ya baiwa gumakan, kenan ku ci mu gani. Ai ya kamata wanda za a ce gashi mai rai ne a ga cewa ainihin zai zo ya ci. Ala ta kullum yasa ba kwa ci? To wasu kuma sai suka ce a'a, shine ya ɗauki abincin domin dai nuna cewa ƙarya ne, ba su da rai. Ya ɗauki abincin ya ce ala ta'kulun. To a nan ma sai ya kawo jam'u muzakkarin salim, ya kawo wawun kamar an nuna masu hankali ne. Domin da aka ce ala ta'kulun, in ka ji zaka ɗauka cewa yukhatibul uqala, masu hankali ne yake magana da su. To a nan sai suka ce ya aje su ma'ajiyar masu hankali saboda mu'amalar da masu su suke yi musu. To shi yasa ainihin ya ambaci wannan. Malakum la tantiqun, yayi magana yayi magana suka yi shiru. Sai ya ce malakum la tantiqun, me yasa ba kwa iya yin furuci? Me yasa ba kwa iya yin magana? Me yasa ake ta tambaya ku babu amsa? Kenan wanda ya zamo ba zai iya ba da amsa ba, bai kamata ya zamo abin bauta ba. Shi ya sanya lokacin da Samiriyu ya kawo ɗansa wanda ya karkatar da Banu Isra'ila suka dinga bautata ma ɗansa bayan tafiyar Annabi Musa miƙati. Annabi Musa yake cewa awala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala nafa'a. Shi yanzu ba sa gani wannan ɗan maraƙi bai iya mayar musu da magana, sannan bai mallaka musu cutarwa ba ko kuma amfanarwa. Malamai suka ce ashe kenan kamala a wajen duk wani wanda za a ce a bautata masa ya zamo cewa yana magana. Shi yasa min sifatin lahi ta'ala al-kalam, wa kallama Allah Musa taklima. Allah subhanahu wata'ala yana magana a lokacin da ya so kuma kamar yadda ya so. Kuma aqidan Ahlus sunna yatakallamu rabbuna bi sautin wa harf.
Allah subhanahu wata'ala yana magana da sauti da harafi, ya sautin Allah yake shi ya sani, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Abin da yasa Ahlus sunna suke jaddada wannan domin rushe aqidan mu'tazilawa wanda suke cewa shi Qur'ani ba zancen Allah ba ne ba, ibaratun an kalamillah, kawai wai shi wato ainihin kaman fassarar zancen Allah ne ba zancen Allah ba ne. Don a wajen mu'tazilawa Allah baya magana. Allah kuma ya ambata mana a cikin ayoyi da yawa, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. To saboda haka dai a nan da ya ce malakum la tantiqun, me yasa ba kwa iya magana? Ashe adamun nutqi wa adamul kalam min sifatin naqas, a ce ba za a iya magana ba za a iya furuci ba yana daga cikin sifa wacce take ainihin ta tawaya. Nan ma dai sai kawo wawun domin ya nuna kaman dai cewa masu hankali ne. Faraga alaihim darban bil yamin, sai ya karkata zuwa gare su yana mai dukan su bil yamin da hannun dama. Anan sai suka ce ko dai a ce bil yamin yana dukansu yana faskararsu da hannunsa na dama, domin hannun dama shine mafi ƙarfi sama da hannun hagu. Ko da ga wani mutum da za a gani yana amfani da hannun hagu, to inda za ka tara mutane 100 a ciki ka ware masu amfani da hannun hagu, wala Allah sai ka samu 90 da ɗoriya da suke amfani da hannun dama, ƙila 10 su zama suna amfani da hannun hagu. Duk da ana samun masu yin amfani da hannun hagu ɗin, kuma saboda hikimar Allah za ka ga mafi yawan masu amfani da hannun hagu sai ga suna da basira ta mamaki. Ba duka ne za ga shi na amfani da hannun hagu ba shi da basira ba, wani kuma sai ga ma Allah ya ba su dama da hagu. Akwai mutanen da na san su idan suka yi rubutu ko na boko ko na larabci, in ka ga ba ka iya bambance na dama ko na hagu, inda zai jifa da hannayensa duk duka za ga cewa ta yi nisa. Almuhim dai a nan da aka ce bil yamin, suka ce al yamin huwa majma'ul quwwa, hannun dama shine matattarar ƙarfi. Wasu suka ce a'a, wannan bil yamin li ajali al yamin alladhi dhakarahu qabla dukhulihi, dan ya ce tallahi la akidanna asnamakum, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace wallahi sai na illanta wa'annan allolin naku. To tunda yayi rantsuwa kaga dole ya barrantar da rantsuwarsa. To kenan bil yamin kenan li ajli yaminihi, sai ya faffaskare su saboda waccan rantsuwa da yayi. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka ambata. To wasu suka ce kawai bil yamin ana nufin bil quwwa, kawai farag alaihim darban bil yamin, wato ya karkata gare su yana ratattakar su da tsananin ƙarfinsa. Kamar yadda muka ce faɗin Allah la akhadnahu bil yamin, suka ce a nan ana nufin bil quwwa, abin da ainihin wasu daga cikin malaman tafsiri suka ambata. To yake cewa fa aqbalu ilaihi yazifun, sai suka fuskanto zuwa gare shi suna ta gaggawa. Kun san al'adan Qur'ani yakan nade waɗansu abubuwan da ambatansu bai zama dole ba. Kaga inda zance ne irin namu sai mu ce da ya faffaskare su sai labari ya je ma waɗannan mutane suna can filin idin su, to sai suka yanke abin da suke, sai suka taho a guje, to duk sai aka yanke wannan. Domin a cikin suratul anbiya da suke cewa man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala ayun nasi la'allahum yashhadun qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, har dai zuwa ainihin ƙarshen ayoyi. To lokacin da suka zo suna ta gaggawa, suka ga irin yadda aka fatattaka su, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin, wa ya aikata wannan ga allolinmu lalle yana daga cikin azzalumai, ko dai ya zalunce su ko kuma ya zalunci kansa sakamakon abin da zai biyo baya. To sai wasu suka ce sami'ina fatan yadhkuruhum, ai mun ji wani matashi yana ta ambatan su da mummuna, yana ta ainihin ko dai ka ce zage su ko bata su, yuqalu lahu Ibrahim, ana kiransa da suna Ibrahim. Sai suka ce fa tubihi ala ayun nas la'allam yashhadun, to yanzu a zo da shi gaban idan mutane dan su zamo shaida. To shine ainihin abin da ya faru. To fa aqbalu ilaihi, Sai suka fuskanto zuwa gare shi, yazifun, suna ta gaggawa. Ƙira'an Hamza yuzifun. To idan muka ce azaffa yuziffu, sai ya zamo cewa muta'addi. In ya zamo yazifun, su suna ta gaggawa su da kansu. To in mun ɗauki ƙira'an Hamza yuzifun, kenan suna ta wato ainihin a sun taho a sukwane, suna gaggautowa akan abubuwan hawa su, mana kenan suna sa abun hawa gaggawa, ko ka ce jakuna ko dawakai ko raƙuma, suna ta zabura su da gaggawa, kenan suna sa abin da suke kai suna gaggawa don su isa da wuri. To in mun ɗauki kira'an jumhur yazifun, kenan suna ta gaggawa. Qala ata'buduna ma tanhitun. Nan ma kun ga duk an nade maganar suratul anbiya, an ambato mana cewa sun tambaye shi ya akai. To sai yake cewa ata'buduna ma tanhitun, yanzu ku kwa riƙa bautata mu abin da kuke sassaƙawa ku da kanku. Ma'ana inda akwai hankali, ku ya kamata su bautata mawa, tunda ku ne kuka yi musu hidima, ku kuka samar da su, ku kuke kula da su. To ashe ya kamata a ce ku suke yi wa hidima, ba ku ne kuma za ku sassaƙa su kuma ku ci gaba da ainihin yi musu hidima ku da kanku ba. Sai ya ce wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halitta ku da abin da kuke aikatawa. Wannan ma ko dai ta zamo masdariya ko ta zamo mausuliya. Idan mun ce ma ce masdariya, sai mu ce wallahu khalaqakum wa amalakum. Allah shine ya halice ku da aikin ku gaba ɗaya. Ma'ana da kai da duk abin da zaka aikata, Allah ne ya halice ku. Wannan domin rushe ai wato aqida ta jabariya ko kuma ƙadariya. Wannan shine aqidan Ahlus sunna, don Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ko in mun ce ma ce mausuliya, kenan khalaqakum wallazi ta'malunahu. Allah shine ya halitta ku da abin da kuke aikatawa. Duk da ma'ana tana komawa zuwa ga ainihin abu ɗaya. Kenan wannan aya, kamar da na faɗa, tana rushe waccan aƙida wato ainihin ta jabariya ko ƙadariya. Su ƙadariya kishiyar jabariya ne. Ƙadariya su ne suke ganin cewa kai ne kake iko da kanka, Allah bai da iko a kanka. In ka ga dama ka yi ɗa'a, in ka ga dama ka ƙi yin ɗa'a, in ka ga dama ka yi sabo, in ka ga dama ka ƙi yin sabo. Saboda haka a wajen masu aƙida ta ƙadariya, in mutum ya yi sabo dole ne ma Allah ya masa azaba, saboda mai shi yake ga dama ya da'a ko ya ga dama, abin a hannunsa yake. To kuma kishinsu su ne jabariya. Su kuma jabariya ba ka da kataɓus. Yauwa, idan kamare mutum, Allah ne mare shi. Inda Allah bai so a mare shi ba, hannun ba zai iya ɗagawa ba. To tunda har hannun ya ɗaga ka kai mare, kuma Allah ne mallaki wannan hannu, Allah ne mare shi. Saboda haka idan mutum ya sha giya, to ba wata hujjar da Allah zai masa azaba, tunda Allah shi ya halicci hannun nan kuma shi ke da iko da hannun. Tunda har ka ɗaga hannun Allah bai hana ba, ka kwankwada, to Allah ya yadda da aikin. Saboda haka a wajen jabariya duk wani saɓon da mutum zai yi, kawai Allah ne yadda ai abun. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya rushe irin wannan aqidu a cikin ayoyi na Alqur'ani. Allah yana cewa wa ma tasha'una liman sha'a minkum an yastaqim, sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kaga ya ce liman sha'a minkum an yastaqim. Kaga Allah ya nuna dan adam yana da mashi'a, wanda ya ga dama a cikin ku to ya tsaya akan miƙaƙƙiyar hanya ta musulunci. Amma kuma duk ƙoƙarinka, duk yadda kake so kai daidai din, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba za ku iya son ku yi kaza abin ya tabbata ba sai Allah ya so. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya jefi mushrikan Laraba ko Qurayshawa a yaƙin Badr, ya ɗebi ƙasa ya watsa musu, duk Allah ya shigar da ƙasai a cikin ido ya zama ta makanta idanuwansu. Allah sai ke cewa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Kaga Allah ya ce wa ma ramaita id ramaita, ba kai ba ne ka isar da wannan watsa ƙasa a lokacin da ka watsa ƙasar, walakin Allah rama.
Allah ne ya isar da ita. Kaga da ya ce idh ramaita, ya danganta aikin ga manzo alaihi salatu wassalam, kenan shi Allah ya ba dama ya ɗebi ƙasar. To amma wa ya isar da ita inda ake so? Shine Allah subhanahu wataala. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Allah ya ba kowane ɗan adam dama da zaɓin yi ko bari. Mai tambayar farko, malam, menene hukuncin wanda yake azabtar da dabba akan abin da za ta ci, wato abinci ta gani amma kuma ya hana ta? To ba mu sani ba, dabbarsa ko ta waninsa. Kaga dai yanzu idan dabbar wani ce, ba wajibi ba ne na ɗauko ciyawa zan kai wa nawa awakin, kuma a ce sai na ba dabba wani saboda ta gani. Kaga wannan ba zai zamo cewa na yi ba daidai ba. To amma kuma idan a ce mutum ne ya ɗaure dabbarsa ya ƙi ba ta isasshen abinci, wannan haramun ne a musulunci. Kun ga ya inganta a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ƙona wata mata saboda ta ɗaure kyanwa a gida, ita bata sake ta ta je ta nemi abinci ba, ita bata bata abinci ba. Shi yasa malamai ma na fiqh suke cewa inda za a samu mutumin da yake cutar da dabbarsa, ko dai ya sake ta ta je ta dinga yi mutane ta'adi, ta je wajen masu sayar da kayan abinci ta je ta cika bakinta, ko ta fada gida ta shiga daki ta yi kaza, ya kasa daure ta ya bata abinci, ya kasa ba da ta aje a kiwato ta ya ba da lada, kuma ya kasa je kiwato ta. To malam fiqh suke cewa babu laifi idan an faɗa wa mai unguwa ko wani shugaba a kama ta aje kasuwa a sayar a kawo masa kuɗin sa. Ba sai ya shirya ba, za a nemi shawararsa ba, a je a sayar a kawo masa kuɗin, a ce tunda ka kasa abin nan, ungo ka je ka sayi bahunan masara ka yi amfani da su. Wannan ya fi mai sauƙi a wajen Allah da aje idan ga abubuwan da zai samu laifi. A wannan yake cewa, malam, menene hukuncin bashin da kamfanin NEPA suke bin mutum na wutar da yi amfani da ita, da kuma bashin da kamfanin ruwa suke bin mutum? Shin wannan bashin yana daga cikin bashin da ya kamata a biya wa mutum da ya mutu? Ai ba wai ya kamata ba, ya wajaba. Yana daga cikin bashin da ya wajaba idan mutum aka ga cewa ga ya mutu magidanci ne, aka ga ga nefa tana bin sa bashi na wata kaza ko kuma na naira dubu kaza, ga gidan ruwa suna bin sa, wajibi ne in dai ana so a sama masa lafiya. Wallahi babu hatsari a wajen musulmi kamar ya mutu da bashi. Hadisi yana cewa ko da shahidi da ya mutu fagen fama, jininsa na farko da ya ɗiga a ban ƙasa, duk laifinsa Allah ya yafe, amma ban da bashi. Kun sha jin hadithin Abu Qatada da yake cewa wani mutum ya mutu ana bin sa dirhami 3. Sahabbai idan mutum ya rasu, saboda yadda suke girmama manzo alaihi salatu wasalam, ba gayyatarsa suke ba, sai su yi mutum wanka, su sa shi alkafani, a sa a makara, sai a taho da shi gidan manzo alaihi salatu wasalam, sai a yi masa sallama. Idan ya fito ya sallace shi, inda dama ya raka, in bai da lokaci ya koma gidansa alaihi salatu wasalam. To wata rana an kawo wata gawa, manzo alaihi salatu wasalam har yayi taki ɗaya, biyu, uku ko abin da ya kama da haka, sai ce shin akwai bashi akan wannan ɗan uwan naku? Sai aka ce eh, akwai dirhami 3 a kansa. Sai ce sallu ala sahibikum, to ku je ku yi ma ɗan uwanku sallah. Sai Abu Qatada Al-Harith ibn Rabi'i ya ce ya ma'aikin Allah, ni na ɗauki nauyi zan biya masa. Yace ka lamunce, ka yadda kai zaka biya masa? Yace eh ya ma'aikin Allah. Sai manzo alaihi salatu wasalam ya zo ya mai sallah. Bayan kwana ɗaya ko biyu ya haɗu da Abu Qatada, ya ce ka biya masa bashin nan? Yace ban biya ba. Sai ya ga damuwa a fuskar manzo alaihi salatu wasalam. Bayan wasu 'yan kwanaki manzo Allah sake haɗuwa da shi, ya ce ka biya masa bashin nan? Yace ban biya ba. Ya sake ganin damuwa a fuskar manzo alaihi salatu wasalam. To sai a karo na uku ko abin da ya kama da haka, da ya tambaye shi ya ce ka biya masa bashin nan? Yace na biya ya ma'aikin Allah. Sai ce al'ana barudat jildatuhu, yanzu ya samu fatar jikinsa ta yi sanyi. Ka duba sahabi ne, daraja a duniya in ka cire annabtaka to sai dai sahabi. Kuma a ce manzo alaihi salam da kansa yayi masa sallah. Me kake zato gwalagwalan addu'o'i da manzon Allah yake mamaci? Wani sahabi ya ce da aka kawo wata gawa, na ji manzon Allah yana mamacin nan addu'a, sai da nace ina ma ni ne wannan gawar in dace da irin wannan addu'o'in.
To fa irin wannan addu'o'in manzon Allah ya ma wannan, amma kuma yake cewa sai yanzu fatar jikinsa ta yi sanyi da aka biya masa bashi. Kuma kila dirhami 3 nan wala Allah da wahala a ce su kai ma ₦3,000 yanzu, da wahala. Kila bai wuce a ce ko 1,000 ko wani abu da ya kama da haka ba. To ina kai da zaka zo niki nikin bashi, kuma bashi na ganganci, bashi na san zuciya, kila wancan ma ka samu bashi ne na lalura, abinci ya rasa ko abin da ya kama da haka, amma kai kawai bashi na kwalliya, in ci bashi in yi sabon ɗinki, in ci bashi in sake fentin motata, in ci bashi in yi layya kada a ce na faɗa kwata, in ci bashi in sai zakaru in yanka da ƙaramar sallah don in ƙetare ni. Wannan ai ba bashin lalura ba ne ba. Allah kyauta. To an dai nuna mun lokaci, saboda haka ba za mu iya wasala ba, sai dai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai din. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.